Zafi akan su ba, shi yake kawo guluwi a cikin addini. Sai wani ya riƙe karan carbin sa kawai na dan jawo, sai zo ya ce masa dan biɗa. Calculator kawai, mutum ya riƙe calculator ya zama dan biɗa. Biɗa daga aikin zuci take farawa. Yanzu wani yana nan zuciyarsa cike take da manyan bid'o'i na itikadi. Itikadi shine mafi muni a cikin biɗa. Ka kudire wani abu ba daidai ba game da Allah, ko ka kudire wani abu ba daidai ba game da manzon Allah, ko ka kudire wani abu ba daidai ba game da lahira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A nan wannan shiri namu muna tafe muku da Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi bayani game da halascin riƙe carbi ko kuma bid'antar da shi. Duk da dai wasu daga cikin ku wataƙila sun taɓa ji ya yi, amma wannan ga wani bidiyo nan wanda za ku ji takamaimai yadda bayanin carbi yake daga bakin Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Kuma insha Allah wannan zai sa mutane su ƙara fahimtar addini. Malam, bismillah. Amma da Allah kafin nan, in wannan ne zuwan ku na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah muna so danna mana subscribe da alamar ƙararrawa da like wannan bidiyon don Allah da sharing ɗin shi.
Ji wani malamin sunna ya ce yin tasbihi da hannu shine sunna, kuma ta yi tasbaha ba biɗa ba ne. Dan Allah malam, ai mun ƙarin bayani. To ai shi ya kamata da yi wannan bayanin ya maka ƙarin bayani din. Kaga wani ba zai bayani kuma wani ƙarin bayani akan abin da wani ya faɗa ba. Karama kallah, shi da ya maka bayani ya ce asali ana ƙirga tasbihi da hannu, haka ne. Malamai sun ce yana da siga kusan guda huɗu ko biyar. Siga ta farko, ka ɗora wannan hannun akan wannan gaɓoɓi uku uku ne guda 15, sai kai haka: subhanallah, subhanallah, subhanallah. Daga sama kana yin ƙasa, daga kai ƙasa kana yin sama. Subhanallah, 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 subhanallah. In ka zagayo kayi 15, sai ka koma kai 15, sai ka cike uku. Wasu ma suka ce daga sama za a yi ƙasa, subhanallah, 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 kana yi ƙasa kenan. Maimakon kai sama kana yi ƙasa, ka lissafo a ƙasa. Wasu ma suka ce a haka za a taho: subhanallah, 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 subhanallah. Haka zaka yi shi a jere. Wani ma ya ce shi wannan sifa ita ce ga magabata sun fi tahowa din, ko a tattaba ko da yatsa aka a jere, ba idan yatsa ɗaya uku ba, a tafi haka a jere: ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku. Kaga an samu wannan huɗu tsawon uku ya zama 12, ga uku kuma ya zama 15. Wani kuma ya ce aka suke ta baya suke haka, subhanallah, saboda akadu aka ce akadu kuma sai ka dora akan nan, subhanallah, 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 subhanallah. Haka wasu haka suke. Wasu kuma suka dora hannun akai haka, sai su guda biyu: subhanallah, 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 subhanallah. Yadda suka tafi kawai sun kai 30. To wannan duka dai masu dan yatsa kenan. Wani kuma baya iya yi da ɗan yatsa, duk yadda ka kai sai ya rikice, ya gwada, ya gwada, adadin baya samuwa. Shi kuma gashi wannan sigar guda shida annabi ya faɗa, sai dai ka ɗauke ka dinga yi ko ka dinga caccanzawa. Akwai siga mai ɗari ɗari guda uku, akwai siga mai 99, akwai siga mai goma goma, akwai siga mai 11, akwai mai 25 biyar. Mai ɗari ɗin kala uku ce. Akwai subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar 33, sannan cike ɗari da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita dai wannan din kuma zaka iya yin haka: subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. In kai 33 shikenan an samu 99. Ka dinga ana ɗaya uku uku. To sai ka cike ɗarin kuma da wannan. Akwai kuma wacce zaka yi subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Kaga shi ma ya zama 100, amma kuma ɗaya ce aka yi ta 34, a nan ba kawo la ilaha illallah ba. Sannan kuma wanda za yi subhanallah 25, walhamdulillah 25, wallahu akbar 25, wala ilaha illallah 25. Kaga shi ma zama 100. Akwai wanda za kuma subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, sai a tsaya haka, ba za a cike ɗarin ba. Akwai kuma wanda za yi subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10. Akwai wanda za yi subhanallah 11, walhamdulillah 11, wallahu akbar 11. To duk wannan. To wani wanda baya iya yi da hannu zai iya yi da carbi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin fatawa mujalladi na 10 ya ce babu laifi wanda ba zai iya da hannu bai da carbi. Haka na Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ce jan carbi ba wani laifi yake da shi ba, amma ba a son ka mai da carbin ya zama kayan kwalliya ko kayan bayyana ibada. Yanzu wani zai nemi carbi iya tsawon sa, iya tsawon carbin, kuma yana tafiya ya ko ya rataya shi a wuya ko kuma ya riƙe shi a hannu yana yawo da shi, wai yana ga wannan calculator ce ba, yana ga wannan calculator tana nuna shi na Allah ne. Sai ga ana ja kwas kwas kwas, ana wani gaba da hannu haka. Yace to kaga nan riya ta shigo. Ko wani kaga yana tafiya ba kawai jan carbin yake, amma ba abin da yake cewa. Eh, da kawai yake, ba abin da yake cewa. Wani ma ya mai da shi fashion. Akwai wani da na shina in ya sa korayen kaya to koren carbi ne, in ya sa shuɗaye shuɗin carbi, in match. To yanzu wannan da bai kama da ibada ya kama ko da kwalliya. Sannan a gane carbi bai da alaka la min qaribin wala min ba'idin da addini, ba shi da wata alaƙa da addini. Calculator ce ta lissafi. Wani abu aka saka kai guda 100, sai kake son ka samu abin da zai taimaka maka kai ɗarin daidai. Sai kace kai da ɗan yatsanka, sai zama kai kuma kana da wasu wasi, ɗarin baya samuwa ko ba a so ka haura ɗarin, sai ka nemi taimakon wata calculator da za ta baka lissafi ɗarin nan daidai. Kaga a nan ta zama wasila ce zuwa ga tabbatar da adadin sunna, ba ita ce sunna ba, wasila ce ta tabbatar da sunna. Kamar da muke amfani da sifika wajen isar da sauti, haka nan kuma adadi ne ake so ka yi 100, sai wannan calculator za ta taimaka maka ka yi ɗarin. Da ka gama ɗarin ka sai ka nemi guri ka aje ta. Amma ka mai da ita kuma alama sha'air ne na addini, wannan an ganka na Allah ne, In ba ganka da shi ba, kai ba na Allah ba ne. To kaga wannan shine malamai suka ce wannan ne ba su karɓa ba addini. Amma amfani da shi a lissafi, malami na farko ma ne fara kawo zai zafafa akan maganar carbi shi da Sheikh Bakar Abu Zaid. Ya yi littafi a Subha, a nan ne ya dinga rafka carbi, ya dinga rafka carbi, ya dinga rafka carbi. To zaka sai zama daga nan duk wanda ya karanta wannan littafi ko yana dan jan dan ƙaramin ba sai ya wurgi. Amma ra'ayin sa kadai za a ɗauka. Akwai malamai da yawa wanda suka gabace shi sun yi maganganu cikin Nail Autar. Shaukani ya yi dogon magana, ya ka kawo yadda abubuwan suke. So kaga wannan ba za a fitar da shi ba, za a ɗauke shi a bashi matsayin da ya wuce nasa ba, ba kuma za a ce ai wurgi da shi gaba ɗaya ba, za a mai da shi calculator ta lissafi ba. Ko da calculator za a kuma carbin yan boko wannan na ɗan canan nan, ka gani counter ta shine carbin counter shine shi ma carbin ana samun alama ta 33 33 33. Ko wani malami, Allah ya ji kansa, Sheikh Umar Kabo, wata yake sun je wani gari suka tarar da wani liman yayi wani carbi, kowanne ɗaya zai girman hannunsa in ka dunkule. Yace kai ka san bai ba ma ya jan ko wani zikiri ko wata addu'a, kawai dai a dinga je jansa yana kwas kwas, eh, firgita jahili. Sai suna sai wani yake cewa da yake yana jira, sai yake cewa maza ice tadda ice, maza ice tadda ice, maza ice tadda ice. To kaga wannan shine. To ɗaukar abu da zafi ko zafafa abubuwan da bai kamata a yi zafi a kansu ba shi yake kawo guluwi a cikin addini. To wani ya riƙe karantar bisa kawai na dan jawo sai zo ya ce masa dan biɗa. Calculator kawai mutum ya riƙe calculator ya zama dan biɗa. Biɗa daga aikin zuci take farawa. Yanzu wani yana nan zuciyarsa cike take da manyan bid'o'i na itiqadi. Itiqadi shine mafi muni a cikin biɗa. Ka kudire wani abu ba daidai ba game da Allah, ko ka kudire wani abu ba daidai ba game da manzon Allah, ko ka kudire wani abu ba daidai ba game da lahira ko game da addinin ka. Waɗannan aqaid din zaka ga duk kutubul aqida an ka duba zaka ga waɗanda ake raddi ga yan biɗa aqidun su ake farawa, sai kuma a zo ayyuka, sai kuma a zo aqwal, faɗin maganganu. To sai ka ga an sannafa mu'tazila, khawarij, akwai kuma sha'air, wasu sha'air ne na biɗa, wasu kaza kaza ne, amma sai a yi hukunci da zafi akan abubuwa. Kuma sai ka ga daga baya ɗalibai su kuma zo su ɗauka sai su zafafa, sai ga wani akan tarbiya daina wani magana, ko sun daina gaisa, ko ya daina masa sallah saboda yana
To ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji malam ya yi bayani dalla-dalla a kan carbi. To muna fatan abin da muka faɗi na daidai Allah haɗa mu a cikin ladan, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Da Allah kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa da like wannan bidiyon da share ɗin shi ma dai Allah. Mun gode.